Ok, bidiyon mu na yau bidiyo ne wanda zai koya muku yadda za ku saurari wayar da 'ya'yanku suke yi ko kuma wasu na kusa da ku misali a wayoyinku ba tare da sun sani ba kuma ba tare da kun karɓi wayar a hannunsu ba. Sannan mu ba mu yadda wani amfani da wannan damar ko wannan hanyar da za mu koyar don ya ci zarafin wani ba, ko kuma ya amfani da ita don ya rinka saurarar wayar da wani yake yi ba tare da ya sani ba. Mu mun yi wannan bidiyo ne ba don komai ba sai don mu sanar da ku abin, kuma mu sanar da ku hanyoyin da za ku bi ku kare kanku da abin. Domin me? Kun san zamani iya tafiya da lokaci, abubuwa suna caccanza a koda yaushe. Duk zamani in ya zo da abu, haƙuri ake a karɓe shi a hakan nan. Misali, da yawa wasu daga cikin mutane sun sani, domin irin wa'annan bidiyon an yi misali inda Turanci ne haka, ko da Faransanci, ko da Larabci, ko da Hausa ma misali. To kun kenan wasu sun sani. Ku da baku sani ba, ko wanda bai sani ba, wanda ya sani din zai iya amfani da wannan damar ya zo ya masa wannan aika-aika. Shi kuma bai sani ba, bai san ya zai cire kansa, kuma bai ma san da abin misali. Shi kuma can yana amfani da wannan damar yana cutarsa. To amma in ka san da abin, wannan ne zai baka dama ka kare kanka daga afkuwa irin ko daga shiga waɗannan matsaloli. Wannan ya sa muka yi muku wannan bidiyon. Za mu yi amfani da hanyoyi guda biyu ne a wannan bidiyon. Hanya ta farko akwai inda za ka shiga ka je ka yi. Hanya ta biyu kuma muna amfani ne da code. To duka hanyoyin in kun biyo mu a cikin wannan bidiyon za mu koya muku. Sannan a ƙarshe za mu koya muku yadda za ka gane shin an ɗora ka a wannan tsarin, sannan kuma mu koya muku yadda za ka cire kanka in an ɗora ka a wannan tsarin, ko kuma duk wanda ma ake bibiyar ka a harkokinka na waya, za mu koya muku yadda za ka ƙoƙari ka cire kanka kuma ka kare kanka da irin waɗannan abubuwan. Wannan ya sa muka muku wannan bidiyon. Ok, ga kuma waɗanda suke da layuka sama da ɗaya misali, su kuma ba su da inda za su sa wannan layin, kuma suna da buƙatar su ringa amfani da shi domin wasu mutanen da wannan layin suka san su. To abu ne mai sauƙi. Ita dai wannan hanyar da za mu koyar ita za ta koya maka, ko in ce hanyar ce wadda za ka bi dan ganin kai amfani da layin ka wanda yake ƙasa ba tare da ka yi amfani da shi a cikin waya ba. Misali, za ka iya karɓar wayar abokinka ko wani na kusa da kai ka ɗora wannan tsarin. Duk kiran da aka yi maka, to ga layin da yana ƙasa baya waya, amma kuma kiran zai shiga cikin wannan wayar ta abokinka. Kun ga kenan akan ce riba biyu da sauro. Ga shi dai layin baya cikin waya, kuma kana nan kana amsa kiran wayarka ba tare da bata lokaci ba. To ka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon don mu ga wannan aiki yake. Ok, to kamar yadda kuke gani yan uwa, ga wayar mu guda biyu mun ajiye. Wannan ita ce wayata misali, wannan kuma ita ce wayar da nake so kiran ya ringa shigowa. Misali, wannan mu ɗauka ita ce wayar da muke so mu bibiya, wannan kuma ita ce wayar da muke so in kiran ya ringa shigowa. Duk lokacin da aka kira wannan wayar, to kai tsaye kiran ya shigo nan wurin. Yanzu kai tsaye bari mu gwada ku gani kiran ina zai shigo kafin mu wannan tsarin. Kun ga yanzu kai tsaye kiran ya shigo kai tsaye cikin wannan wayar kafin mu tsarin kenan. So yanzu bari mu tsarin ku gani kiran maimakon ya shigo nan, nan waya zai shigo kai tsaye. Ok, so yanzu abin da za mu yi abu ne mai sauƙi. Kawai za mu shigo nan misali wajen kira. Kana shigowa wajen kira, kawai wannan alamar za mu ɗauka mai guda ukun nan, muna danna ta za ta kawo mana wannan wurin, sai mu danna settings kamar yadda kuke gani. Muna danna settings sai ya kawo mana wannan abubuwan kamar yadda kuke gani. To abu na uku za mu ɗauka, wato calling account. Muna danna shi zai kawo mana wannan wurin. A wannan wurin zai kawo dukkanin layukan da suke cikin wayarka. To mu layi ɗaya ne a wayar, shi yasa ya kawo layi ɗaya. So haka kawai sai mu hau. In kana da wasu layukan da yawa, zai kawo wasu layukan. So haka sai ka zaɓi layin da kake so kiran ya ringa shiga wayarka. So haka mu tun da layi ɗaya ne, kai tsaye kawai sai mu danna kan layin. Kamar yadda kuke gani, ga wasu rubutun ya ƙara kawowa. To shi ma na uku za mu ɗauka, wato call forwarding. Saboda haka sai mu danna shi. Za mu ɗan jira har ya gama searching. Saboda haka in ya buɗe sai mu ga kuma me zai zo na gaba. Ok, to kamar yadda kuke gani, gashi ya ƙara buɗe mana wa'annan abubuwan. Gashi nan na farko an sa always forward, gashi nan na farko an sa always forward, when busy, when unanswered da sauransu. To kai abin da za mu ɗauka kawai na farkon, wato ko da yaushe. Wai wannan lokacin da kake busy, wannan kuma lokacin da baka ɗauka ba, wai wai. To mu kawai ko da yaushe. Saboda haka na farkon za mu ɗauka kamar yadda kuke gani. Muna hawa, muna zuwa zai buɗe mana wannan wurin. Saboda ya buɗe mana wannan wurin, a wannan wurin da kuke gani a nan ne za ku rubuta lambar wayar wannan wayar. So haka yanzu sai mu rubuta lambar wannan wayar a cikin nan wurin. Misali, sai mu danna +202 18 92. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuta a wannan lambar waya.
Za ka saka alamar tarawa, sai ka rubuta code ɗin ƙasar ka. Misali, in a Najeriya kake, za ka sa +234. In a Nijar ne, yana ga 277 ne dai in ban manta ba. To, kai tsaye da ka rubuta kawai sai ka danna turn on haka, kamar yadda kuke gani. Muna danna turn on, zai ci gaba da wani uploading. To, yanzu wayar mun sa tsarin duk kiran da za a yi wa wannan wayar kai tsaye ya shigo wannan wayar maimakon wannan wayar. So haka yanzu bari mu gwada mu gani shin abin da muka yi yayi. Yanzu na ƙara gwada kira. Ok, to kun ga kamar yadda kuke gani, kiran kai tsaye yanzu ya shigo cikin wannan wayar. Sannan dole zai ɗanyi, za ta ɗanyi magana haka da sauransu. To, kafin nan zai shigo, ka ku damu, kai tsaye zai shigo. Kun gani, maimakon kiran ya shigo nan, yanzu ya shigo cikin wannan wayar kai tsaye. To, wannan shine. So haka yanzu kai tsaye abin mu yayi. Idan kuma kana so ka cire shi wannan tsarin, wurin dai da ka shiga din shi zaka ƙara dawowa. Misali, zaka danna wannan alamar, ka danna settings, ka zaɓi calling account, ka shigo nan, ka danna call forwarding. Kamar yadda kuke gani, inda dai muka shiga a wajen sawar, to wajen cirewan ma nan za mu koma. Saboda in ka hau kawai, kun gani, wannan turn off din shi zaka danna. Saboda da ka danna turn off, shikenan, yanzu ka cire ko kin cire wannan tsarin. To, ta wannan hanyar da muka kai tsaye, in ma bayan ka rubuta ko in ce ka saka wannan tsarin, in ka bi wannan hanyar za ka kulle wannan tsarin da ka riga ka kasa. Wannan kenan. So ga waɗanda kuma suke da layuka sama da ɗaya, misali wayar ku kuma misali layi ta ɗaya ne take ɗauka ko layi biyu, kuma kana da wasu layukan a ƙasa, to wannan hanya ita ma za ta taimaka maka. Ta yaya? Shine za ka iya karɓar wayar a ɗan uwanka ko na kusa da kai ko abokinka misali, sai ka rubuta ita wannan lambar taka wadda za ka ajiye shi, wato wanda tunda ba shi da wuri a wayarka, maimakon ka bar shi a ƙasa duk wanda ya kira ka ya ji aka shi kowa ya, to kawai da ka yi wannan tsarin ko wannan hanyar da muka bi, to duk kiran da aka yi na wayar ka kai tsaye zai shiga cikin wannan wayar ta abokinka. Kun ga kenan an samu riba ta yin hakan maimakon ka ajiye layinka a ƙasa ko layinki a ƙasa. To, wannan kenan. To, wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma yadda ake ita ce ta saka wasu code, wasu lambobi. Yanzu misali bari mu gwada hanyar mu gani. Misali, ita dai wannan waya ita ce wayar ɗanmu ko ƴarmu wadda muke so mu bibiya, wadda muke so kiran mu gan shi a nan wurin ko. Ok, to abinda za mu yi shine, misali da mun shiga nan, sai mu zo wajen sa number haka, sai mu danna **21, sai mu danna star. To, daga nan sai mu zo mu rubuta lambar. Misali za mu rubuta 092. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi mun rubuta lambar. Wannan lambar da muka rubuta, lambar wannan wayar kenan, ita muka rubuta a nan wurin, saboda me? Wannan wayar ita ce wayar da muke so mu bibiya. Ok, to yanzu bayan mun rubuta lambar, sai mu saka star, sai mu sa 11, wato 11, sai mu danna hash. To, da mun danna wannan, sai mu danna alamar kira kamar yadda kuke gani. Shikenan, kun ga rubutu ya zo, "Call forwarding registration was successful", wato wannan registration ɗin da muka yi yayi. Saboda sai mu danna OK. To yanzu da ka kira ko da an kira wannan wayar, maimakon kiran ya shigo iya nan kadai, to zai shigo har nan, wato wannan wayar da muke so mu ga kiran ko mu ga wayar da ake a wannan. To kamar da kuke gani yanzu, duk wayar da aka kira a nan wurin mu ma za mu gani, ko in ce mai wannan wayar zai gani, kiran zai shigo kamar dai waccan hanyar ta farko. To yanzu ga kuma wanda yake so ya gane cewa shin ana bibiyan shi ko an sa shi a wannan tsarin, yadda za ka yi shine kawai wajen dubawar za ka ce star hash, kamar yadda za mu rubuta 21, sai ka danna hash, sai ka danna alamar kira. Ok, to da ka yi wannan ka cire, afwan, da ka yi wannan za ka gane cewa ana bibiya. Kun gani, call forwarding, ga lambar da take bibiya, da mutum ya gani kai ashe ana bibiya ta. Kun gani? To yanzu ya za mu cire kanmu daga wannan tsarin da aka samu? To yadda za mu yi abu ne mai sauƙi kawai, sai ka zo ka danna, abin da za ka danna shine ##21#, sai ka danna wannan alamar. Ok, to kamar da kuke gani yanzu gashi nan sako ya zo cewa mun fita, mun cire kanmu daga wannan tsarin da aka riga aka samu. Yanzu da za mu ƙara duba, ba za ku gani. Misali, mu duba mu ga shin ana bibiyan mu. *#21#. Bari ku gani. Kun gani, yana nuna mana cewa mai babu wanda yake bibiyan mu saboda mun riga mun cire. Amma a ɗazu da muka rubuta wannan code ɗin, kamar yadda kuke gani, abu ya zo mana cewa ga lambar da take bibiyan mu, sannan muka je muka cire. To yanzu kun ga da muka ƙara duba mu gani shin ana bibiyan mu again, ya kama na wannan wani na nuna cewa babu wanda yake bibiyar mu. So a taƙaice kenan, wannan shine a bidiyon mu. In kuna da tambaya dangane da wannan bidiyon, sai ku rubuta mana a ƙasan comment. Kuma da akwai wani ƙarin bayani ko kuma wani bidiyo da kuke so yi muku abin da ya shafi dai technology gaba ɗaya, sai ku yi mana, ku rubuta a comment mu kuma insha Allah za mu duba yiwuwar yin hakan mu ga mun yi muku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.